بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفرأيتم اللات والعزى ومناة الثالثة الأخرى؟ ألكم الذكر وله الأنثى؟ تلك إذا قسمة ضيزى. إن هي إلا أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان. إن يتبعون إلا الظن وما تهوى الأنفس. ولقد جاءهم من ربهم الهدى.
Har yanzu muna a cikin Suratul Najmi, wanda jiya mun kwana aya ta 18. Yau a cikin yardar Allah subhanahu wa ta'ala za mu tashi aya ta 19. Da jiya mun kwana ayar da Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa laqad ra'a min ayati rabbihil kubra. Lallai Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallam ya ga daga ayoyin Allah madaukakin sarki waɗanda suke manya. Za Allah sallallahu alaihi wa sallama a wannan dare da aka Isra'i da Mi'raji da shi ya ga ababe na ban mamaki, ya ga abubuwa da darussa manya-manya. Daga cikin su ba laifi da muka ɗan ambaci ƙwara biyu uku haka don ya zanto izina da darasi. Daga ababen da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya gani, bayan dai ganin Allah subhanahu wa ta'ala ita ce babbar mu'jiza, ita ce babbar daraja, ita ce ɗaukaka wadda babu irinta, sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Sannan a can ne ya karɓo sallah, sallallahu alaihi wa sallam, aka ba shi sallah 50, ya dawo sama ta shida inda Annabi Musa. Annabi Musa ya tambaye shi wata tsaraba ya riƙo al'ummar shi, ya ce ya karɓo sallah 50. Annabi Musa ya ce ka koma, irji ila rabbika fas'alhu takhfifa. Ya ce ka koma wajen Allah madaukakin sarki ka roƙo sauƙi. Ya ce domin na yi mu'amala da mutanen Banu Isra'ila, na ga irin kasawarsu, na ga irin sakacinsu, za ka al'ummarka ba ni tunanin ta iya juriya game da sallah 50. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koma ya roƙi Allah sauƙi. Allah madaukakin sarki ya rage 10, aka rage 10 daga 50 ta dawo 40. Ya sake dawowa, Annabi Musa ya sake cewa ya koma ya sake roƙo Allah madaukakin sarki sauƙi. Aka sake rage 10 ta dawo 30. Haka dai aka yi ta rage har ta dawo 10. 10 ma ya sake komawa, kuma aka sake roƙo, aka sake mai shi ya roƙi Allah subhanahu wataala sauƙi har ta dawo 5. A biyar ɗin ma Annabi Musa ya nemi Annabi sallallahu alaihi da ya koma ya nemi sauƙi. Alaihi salatu wassalam ya ce ina jin kunya. Tun sallah tana 50 ina komawa ina nemo sauƙi, ana mini sauƙi, ina nemo rangwame, ana mini rangwame, har ta dawo 5. To ni yanzu na karɓa daga biyar ɗin nan. Ba zan iya komawa, ina jin kunya Allah subhanahu wa ta'ala. Alaihi salatu wassalam bai koma ba. To bayan da ya zo sama ta huɗu ɗin bai koma ba, ya koma sai ya zarce, sai ya ji wata murya tana cewa na zartar da farillata, na sauƙaƙa a kan bayina. Ma'anar shi kamar ana jiran da ya sake koma ce a sake ragewa daga biyar za a sake ragewa. To ba a buga stamping na cewa an ɗaya ta haka ba, sai da aka ga Annabi sallallahu ya wuce bai sake dawowa ba. Sannan sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya murya na cewa amdaitu faridati, amdaitu faridati wa khaffaftu ala ibadi, cewa na zartar da farillata kuma na sauƙaƙa ma bayina. Shi ne sallah ta zo 50. Amma wata hikima da baiwa da ƙauna da Allah subhanahu wa ta'ala yake mana albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai zanto cewa adadin ne aka rage ba ladar ba, adadin ne aka rage ba ladar ba. Ita wannan sallar a adadi ce aka dawo da ita daga biyar, kaga an kasa 10 aka dawo da ita daga 50, an kasa 10 an zubar da kashi tara kenan, an bar kashi ɗaya. Domin biyar 10 kake samu cikin 50, to abin da ke 50 ya dawo biyar, kaga an zubar da biyar tara kenan, an kasa 10 an zubar da kashi tara an bar kashi ɗaya. To a adadin ne ta dawo biyar, amma ga ladar tana nan 50 ɗinta. Kuma da nasi Alƙur'ani, domin Alƙur'ani yana gaya wa cewa man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha. Duk wanda ya zo da kyakkyawa ɗaya, mutum biyu daga musulmi ba su kokantar cewa sallah hasana ce, sallah kyakkyawa al'amari ne, sallah kyakkyawa abu ce. To duk wanda ya sallah ɗaya ya zo da hasana kenan. Wanda ya zo da hasana ɗaya, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce yana da ninki 10, ninki 10 na lada. Kaga in ka zo da azuhur kenan kana da ladar azuhur 10. In ka zo da la'asar kana ladar la'asar 10, nawa kenan? In ka zo da magriba kana ladar magriba 10, nawa kenan? In ka zo da isha'i kana da wata 10, nawa kenan? In ka zo da asuba, kaga 50 ɗin a lada suna nan, amma a yawan da aka rage adadin. Saboda ƙauna da fadalar da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mu al'umma Annabi sallallahu alaihi, kuma mu ma ba dan mu wajen darajar Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Sai zan to adadin da aka rage, amma ladar da fadalar tana da ta 50 ne. Wannan yana daga ababen da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da su daga sama. Bayan wannan ganawa da ayi da Allah, wannan wahayi da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda ba wanda ya san abin da suka gana sai iya abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama Allah ya ba shi damar da faɗi. To a nan ne malamai suke cewa da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce fa auha ila abdihi ma auha. Allah madaukakin sarki ya yi wahayin abin da ya wahayi da shi ya zuwa bawan shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. To wannan ma auha ne, abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallama wahayi da shi, sai aka kasa shi gida uku. Kashi ɗaya, Allah subhanahu wa ta'ala ya umurci Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya isar da shi. Shine dukkanin hukunce-hukuncen shari'a, dukkanin abin da addinin musulunci ya kunsa na zahiri, dukkan shi Allah subhanahu wa ta'ala ya umurci manzo Allah da ya isar. To a wannan wuri manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba abin da ya rage, ya isar ga baki ɗaya. Kashi na farko kenan. Kashi na biyu, Allah subhanahu wa ta'ala ya umurci Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya sanar da wasu keɓantattu daga cikin al'umma shi ba duka ba. Shi ma wannan wato an ba shi damar ya sanar da waɗanda ya zaɓa, ya ƙyale waɗanda ya so, ba sai ya sanar da su ba. To kuma in muna bi a sunna tabbatatta, za mu ga akwai abe waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zaɓi wasu daga cikin sahabban shi ya gaya musu. Misali, za mu gani da yawa a hadisi, akwai hadisi da Imam Ahmad ya fitar a cikin Al-Musnad, Da shi da Imamu Al-Hakim a cikin Al-Mustadrak ala Sahihain cewa wata rana a hadisi Abu Hurairah da Abdurrahman bin Sakhr, ta rana Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cikin masallaci tare da sahabbai, an ƙare sallah, sai Annabi sallallahu alaihi yake tambayar sahabbai na cewa: "Hal fikum garibun? Ko da akwai bako a cikin ku? Akwai bako cikin ku?" Sahabbai suka duba dama da hagu, ba bako. Suka ce: "Ya Rasulullahi, babu bako." Mai riwaya ya ce: "Fa amara na bi ghalqil babi." Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umurce mu da a rufe ƙofa. Na abu na farko, mafhumi a nan, a cikin masallaci an ƙara sallah, Annabi sallallahu alaihi yana cewa akwai bako cikin ku. Da Allah, Annabi sallallahu alaihi yana tambayar akwai musulmi, akwai wanda ba musulmi ba kenan? Annabi sallallahu alaihi yana tambayar ko akwai wanda ba musulmi ba a cikin masallaci. Yanzu ko dai mu ne muna cewa akwai wanda ba musulmi cikin masallacin nan, saboda wanda ba musulmi ba bai zai shiga masallaci ba. Kaga wannan yana nufin bako wanda yake bakon shiga musulunci, wanda musulunci bai kama zuciyar shi sosai ba. Su ma sahabbai sun fahimci kalar tambayar da manzo Allah yake yi, sai suka ce babu. Sai manzo Allah ya ce a rufe ƙofa. To a nan ne da aka rufe ƙofa, ya ce ya daga hannu, ya ce su daga hannu, ya rinka ido, ya ce: "La ilaha illallah." Suka ce: "La ilaha illallah." Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaggaya musu su abubuwa. Mahallu shahidi a nan cewa kaga wannan ya nuna ba bai cikin wanda Allah subhanahu wataala ya umarni manzo Allah da isar duk duniya, domin ga sai da manzo Allah ya umarni aka rufe ƙofa, sannan ya sanar da wasu ke bantattun sahabban shi. Kaga wannan ya nuna kashi na biyu ne na cikin abin da Allah subhanahu wataala ya yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam wahayi da shi. Haka kuma wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallama suna tafiya da Abu Dharr al-Ghifari. Abu Dharr ya raka Annabi sallallahu alaihi wasallam wani wuri, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga Abu Dharr al-Ghifari, yana ce mashi yana daga girman la ilaha illallah, ma'anar hadisin, duk wanda ya faɗi la ilaha illallah sau ɗaya, in dai ya faɗe ta har a cikin zuciyar shi, ya yarda da abin da la ilaha illallah take nufi. Abin da la ilaha illallah take nufi, ba abin bauta da gaskiya da cancanta sai Allah shi kadai, wahdahu la sharika lahu. Duk abin da ba Allah ba, ba Allah ba ne. Allah shi kadai ne, Allah wahdahu la sharika lahu. Shi kadai ne kuma abin bauta, shi kadai ne ake bauta mawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to duk wanda ya faɗi wannan zai shiga aljanna. A wata riwaya ma ya shiga aljanna, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce. Abu Zarr al-Ghifari ya ji daɗi. Ana cikin tafiya, sun ci gaba da tafiya, sai yake ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ce: "Ya Rasulullahi, duk wanda ya ce la ilaha illallah zai shiga aljanna, wa in zana wa in saraka, ko ya yi zina ya yi sata?" Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Wa in zana wa in saraka, ko ya yi zina ya yi sata." Aka ƙara tafiya, ya ce: "Wa in zana wa in saraka ya Rasulullah, ko ya yi zina ya yi sata?" Annabi rahama sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Wa in zana wa in saraka." Da aka ya sake tambaya ta uku cewa wa in zana wa in saraka ya Rasulullah, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Wa in zana wa in saraka ala ragmi anfi Abi Dharr." Ko ya yi zina ya sata, kuma ko da Abu Zarr ba haka yake so ba, sai an yi haka da za a yi haka. To Abu Zarr da ya ji haka sai ya ce: Afala ukhbirun nasa? To ya Rasulullahi, in ba kowa labari, in gaya ma kowa? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Idan ya take." To in kuma kace ka gaya ma kowa, za a karɓa shi. Kowa ya tala da Allah kuma ya ce ta masha shi ko Allah ba ya da dole. Don Allah ya ce zai kaza, in ga dama kuma ya ce ba zai yi ba. Kan kuma mai cewa sai ya yi dole. To wannan ba yana nufin cewa wai mutum ya je ya ta saba Allah ba da yana cewa la ilaha illallah ko alama. Allah ba ya da dole. Allah ba ya da dole. Sannan kuma hikimomin Ubangiji yawa gare su. In mutum ya ji bari ya dogara da yana cewa la ilaha illallah kuma ya je ya ta tabar gaza duk abin da lauje ya ko ciyawa, to Ubangiji subhanahu wata'ala na iya sallaka shi da shedan, sai ya ba shedan dama a kan shi. A ƙarshen rayuwar shi sai zan ya kafirce wa la ilaha illallah din. A ƙarshen rayuwar shi sai zan ya sanya kokonto a cikin la ilaha illallah din. Kaga sai zan ya mutu ba imani. To shi yasa kar a saki jiki don haka, a dai riƙe la ilaha illallah a ita yi, amma kuma a kiyaye dokokin Allah. Abinda Allah ya ce a yi, mutum ya iya ikon shi. Abinda Allah subhanahu wataala ya hana, ya zan an bari. Wannan ne shine abinda ake nema ga dukkan musulmi mai imani. Yana daga abinda Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya gani na darussa a daren da aka yi Isra'i da Mi'raji da shi. Za Allah sallallahu alaihi wa sallama ya isko wani wuri, wani mutum ya tattara kararuwa, wasu abubuwa masu kama da kara, ya tattara su wuri ɗaya, ya ɗaure, ya yunkura ya ɗauke Kasa ya sake yin ƙurawa ya ɗauka ya aza, kamar mutum ya je daji ya itace misali, yana so ya ɗauka ya azo ya aza ka kai ya tafi da su inda yake son kaiwa. Ya yi ƙura ya ɗauki itacen nan ko karan da ya kasa ɗauka, ya yi ƙura ya ɗauki itacen da ya kasa ɗauka. Me ya kamata ya yi? Ya rage, sai ya buɗe kwance, sai ya sake ɗebo wasu itatuwan masu yawa, sai ya sake jabga a ruwa ya ɗaure, ya sake yunƙuri ya kasa. Da ya sake yunƙuri ya kasa, sai kuma ya sake kwancewa ya sake ƙara. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kallo ya ce wa Jibrilu, "Mene ne wannan kuma, dan uwana Jibrilu? Ka ji wannan bawan Allah, tun ɗiban farko ya kasa ɗauka, ya yi yunƙura ya kasa ɗauka, amma kuma gashi yana ta yunƙurin ƙara ta kwancewa yana ƙarawa." Sai mala'ika Jibrilu alaihi salam ya ce, "Ai ɗaya daga cikin al'umma ka ne, wasu wani jinsi ne na al'umma ka ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mutum ne zai ɗauki amana, ya nemi a ɗora mishi amana, an ɗora mishi wannan amana, bai iya ɗaukar ta ba, da an ɗauki wani lokaci kuma sai ya ce so yake a ƙara mishi wata." Ina fatan an fahimta. Mutum ya ɗauki amanar ƙila kansila na maza ba, to in ba a yi hattara ba, bai samu taimakon Allah ba, ya kasa ɗaukar wannan amana, bayan na wani lokaci kuma sai ce shugaban karamar hukuma yake so. Kaga wata amana nauyin da zai ƙara ɗauka, bai ɗauki na farkon ba, amma gaba yake nema kuma. Ka gani? Ko kuma bai iya ɗaukar nauyin ƙaramar hukuma ba, sai ya ce ƙananan hukumomi biyu yake so. Bai iya ɗaukar biyu ba, sai ya ce huɗu yake so. In ba haka, daga nan sai ya ce wasu ƙananan hukumomi masu yawa ko jiha ko ƙasa su ne yake nema. To kuma ba sai a ɓangaren siyasa kaɗai ba, da dukkan ma amanona da yawa wani zai zanto cewa ya yi yunƙurin ɗaukar amana, bai iya ɗaukar amanar mata ɗaya ba, sai ka je yana neman aure na biyu. An fahimci ma'ana? Ya yi aure mata ɗaya, bai iya ɗaukar amanar ta ba, ana ta rigima da shi akan amanar mata ɗaya, sai ka je yana neman ta biyu. In biyu gare shi, bai iya ɗaukar amanonin matan biyu ba, za ka je yana neman ta uku. To haka dai ababen suke, haka ababen suke. Yana daga darussan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gani. Haka kuma ya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wuce wani mutum, wasu mutane sun shigo, sun je wani fili, ga abintai na cikin akussa, abintai kala kala na ci da faɗi, na alatu, abintai shiryayyu. Sannan a gefe ɗaya kuma ga wasu abintan can, abintan can sun ruɓe suna tsutsotsi. Amma sai yana wuce waɗannan akussa masu abincin nan sabo mai ƙamshi, yana ta san akussar da an da rubabben abincin nan mai wari shi yake ci. Ya bar wannan abincin mai daɗi sabuwar dahuwa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake tambayar Jibrilu cewa, "Dan uwana Jibrilu, waɗannan kuma menene haka? Menene suke yi?" Sai Jibrilu ya ce, "Ai ya Muhammadu," ya ce, "ai wasu mazaje ne daga al'ummarka, suna da matansu da aure, halattattun matansu, kyawawan matansu, kamammun matansu, natsatsun matansu, amma suna bari suna zuwa ga matan banza na waje. Su ne misali waɗannan rubabbun, su ne misali waɗannan masu wari." Saboda matar waje ba kamin mutum ya zo, ƙila wani ya zo, bayan ya gama ya tafi, wani shi ya zo, wani ma ya sake zuwa. Ba sai kaga abinci da lalataccen abinci da gida don biyar ba na mutum ɗaya ba ne ba, amma na ba na gidan shi ba, kaga nashi ne ke ɓantaccen, nashi ne halaliyar shi mai daɗin shi. Annabi sallallahu aka wuce, aka zo a wani wuri, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam har yanzu sai ya ga wata halitta mai kama da ɓera ta fito a wata kafa, a wani rami haka. Bayan ta da ta fito, sai tana ta kumbura, tana ta girma, tana ta girma, sai da ta yi girman maraƙi misali, sai kuma ta juya, wai so take ita wannan ƙwaraya ta koma a ramin da ta fito. Ko hancin ta ya kasa shiga, ta yi ƙoƙarin ta koma cikin ramin da ta fito, ba ta iya ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambayi malaika Jibril alaihi salam cewa, "Wannan kuma fa?" Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Ai abin nan ne al'umma magana ce, wani al'umma ka ce. Mutum zai yi magana ɗan tana ɗan ƙarama, amma ta ta girma, ta ta girma, ta ta girma, sai ta yi girman kamar maraƙin nan, sai ya ce so yake wai a bace ta ta koma. Zai yi? Kun ga ba zai yi ba. To ina mutum zai zo ya faɗi wata magana, ina ta yi rafe, ina ta ƙazafi, ina ta ƙaƙe zuwa ga wani, ya faɗa wani mutum ɗaya. Shi wannan mutum ɗaya zai je ya gaya wa biyu, su waɗannan biyu su.
Su zo su gaya ma takwas, takwas su gaya ma 16. Kafin ka ce menene haka, gari ya ɗauka, jiha ta ɗauka, ƙasa ya ɗauka. To kuma a lokacin da ake son kuma a dawo a ce a'a, magana ta mutu, ba a jinta, zai yiwu? To duk yana cikin darussan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gani. Haka kuma ya zo a wani wuri, sai ya ga wasu manoma suna shirka. In sun yi shirka, nan take shirka ta yi mai ta fito. In shirka ta fito, ta girma, ta ƙosa, su girbe. Suna girbe ta kuma ta sake fitowa, su girbe, suna ta tarawa kuma ta bar fitowa ba. Sai Allah sallallahu alaihi yake tambayar Jibrilu, wannan fa? Sai na Jibrilu yake cewa, ya Muhammadu, ai al'umma kace masu alkhairi, al'umma kace masu sadakoki, al'umma kace masu taimako. To wannan taimakon ne suke, duk sun kai Allah na nunka musu, duk sun ka ba da take Allah ya nunka musu, duk suka ba da take Allah ya nunka musu. To akwai dai darussa da yawa da manzo Allah sallallahu alaihi ya gani da Ubangiji da kadar amin ayati rabbihil kubra, ya ga waɗannan ayoyi na Ubangiji masu yawa, sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Mun ɗan kasto waɗannan ne da ya zama darussa, suna da yawa. Akwai wani malami da ya kawo sun fi guda 50 ababen ajaibu da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya gani. Amma da yake ba muna kissar Isra'i da Mi'raji ba ne ba, muna tafsiri ne, shi yasa na ɗan yanko waɗannan ne waɗanda za su taimaka ma mu karɓi saƙon da suke ɗauke da shi, mu kyautata ayyuka. Na ƙarshe, akwai wanda Annabi sallallahu alaihi waɗanda ya gani suna cikin gurbin jini, suna cikin gurbin jini, suna ta iyo. Duk sun tafi gaji da shan jinin da wanka da jinin. In suka fito, mala'iku na kewaye da wannan ƙorama ta jini. Duk wanda ya yi ƙoro da kai ne, sai mala'iku sa guduma, sai su bugi ka, sai ya buɗe, ya koma cikin jinin, sai ya sake haɗewa. Shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam tambayi Jibril su ne, aka ce masu cin hanci, a wannan ne cin rishiwa, ɗan cin hanci da rashawa ne. To haka dai abubuwa wato da na darussa da Annabi sallallahu alaihi ya gani a daren da aka yi Isra'i da Mi'raji da shi. Kuma yana daga girman Annabi sallallahu alaihi a ƙarshe cewa Allah subhanahu wataala ya ce linuriyahu min ayatina. Mun yi Isra'i da Annabi sallallahu alaihi ne don mu nuna mishi ayoyin mu. Wannan yana cikin miza wadda ta bambanta darajar Annabi sallallahu alaihi da Annabi Ibrahim. Shi Annabi Ibrahim malakuti ya aka gwada mishi. Wa kadhalika nuri Ibrahim malakuta samawati wal ardi wal yakuna min al muqinin. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce haka muka nuna ma Ibrahim malakuta samawati, gwamnati, mulki a gwada ma Annabi Ibrahim. Amma shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ayoyi a gwada mishi. Linuriyahu min ayatina, laqad ra'a min ayati rabbih al-kubra, ba malakuta samawati ba. Abin ayoyin Ubangiji ya gani manya manya, mafi girman su shine ganin Allah subhanahu wa ta'ala. To wannan yana cikin ababen da Allah subhanahu wa ta'ala ya bambanta Annabi sallama da dukkanin annabawa a wajen daraja da ɗaukaka, tare da cewa dukkanin su maɗaukaka ne, dukkanin su masu daraja ne, amma in ana tara fidda uwa ake yi. Fa Musa wa Ibrahimu ma'a najli Maryam lahum rutbatun wal kullu amrun li khaif, walakin al mukhtaru arfa'u mansiban. Shehu radiyallahu ta'ala ya ce Annabi Musa da Annabi Ibrahim da ɗan Maryam Annabi Isa alaihi salatu wassalam lahum rutbatun, babu musu, babu tambaba, lalle suna da daraja a wajen Allah. Sannan fal kullu, kowanne daga cikin su amnul li khaifin, wato aminci ne ga mai tsoro. Dukkan al'ummar da al'ummar su da suka yi riko da suka yi imani da su, sun samu aminci daga abin da suke tsoro. Sai ce walakin da mal muhtaru, sai dai al muhtaru, abin zaɓi, arba'u mansiban, shine mai ɗaukakar darajar su duka, sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. To aka yake duk abin da aka yi wa wani annabi, in ka zo ka kwatanta shi da abin da aka yi wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai ka ga babu gwaji. Jiya muka karanta abin da ya faru. Annabi Musa ya roki Allah, ya ce rabbi arini anzur ilayka. Me Allah ya ce mishi? Qala lan tarani, ba za ka iya ganin Musa, walakin unzur ila al-jabal fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani. Ba za ka iya ganin ba, amma ga gwaji, sauka bisa wannan dutse na Turi Sina, a kuma gefe, dubi dutse ta kallon shi.
Fa in istaqarra makanahu, in dutse ya ci gaba da zama normal yadda yake, fa sawfa tarani, Allah ya ce za ka gani. Falamma tajalla rabbuhu lil jabal, da Ubangiji Allah subhanahu ta'ala yayi tajalli, hasken Allah ya bayyana a dutsen nan. Imam al-Qurtubi ya ce gwargwadon kusuwar allura, kusuwar sanya zare, zura zare, gwargwadon haka ne hasken zatin Allah ya bayyana a dutsen Turi Sina. Shi ne falamma tajalla rabbuhu lil jabal ja'alahu dakkan, take dutsen ya nike, ja'alahu dakkan wa kharra Musa sa'iqa. Shi ma ne Musa ya faɗi su ma, ya faɗi su ma, kaga ba zai iya ba kenan. Amma shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam fa, sai Allah ya ce ma zagal basaru, abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gani, Allah da ya gani, gani shi bai kauce ba, bai wuce iyaka ba, tangaran garan manzo Allah ya ga Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Annabi Muhammad kenan. To ka gani, Annabi Ibrahim malakuti ya aka gwada mishi, manzo Allah kuma ayatu da inji Allah ya gwada mishi. Sannan jiya mun karanta cewa shi Annabi Musa duk kiran da Allah ya magana da suka yi da Allah, Allah ya faɗi, duk Allah ya faɗi. Ma tilka bi yaminika ya Musa? Qala hiya asaya. Duk mun karanta a jiya. Me hannun da muka ce sanda ta ce, ina kaza da ita, ina kaza da ita. Allah ya ce ya jefar Musa. Annabi Musa ya jefar bai da ita kuma macijiya, har zuwa inda Allah ya ce mishi idhab ila fir'auna, je wajen fir'auna ka isar da aikan mu. Da koken da Annabi Musa yayi ma Allah, yayi ma Ubangiji subhanahu wataala cewa akwai wani abu da ya faru tsakanin shi da banu Isra'ila, inni akhafu an yukadibu, ina jin tsoron su kare ni ya Allah. Don haka yayi addu'o'i: rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli, ka bani mataimaki. Duk gana da Annabi Musa yayi da Allah, sai Allah ya faɗa mana Alqur'ani. Amma shi ko Annabi Muhammad da aka Isra'i da Miraji, sai Allah ya ce fa auha ila abdihi ma auha. Allah ya yi wahayin abin da menene ne a wannan ba wani malami na tafsiri. Wannan ma na ce muku rijiya ce mai gaba dubu, kai mai gaba miliyan, duk wanda ya baki ya ba Allah shi kenan. Fa auha ila abdihi ma auha kawai. Allah ya yi wahayin abin da ya yi wahayin. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in mu'jizar ta motsa, in mu'jizar ta motsa, sai ya ce na rantse da girman Allah na fi ku sanin Allah, na rantse da girman Allah na fi ku tsoron Allah. In mu'jizar ta motsa, sai ya ce da lau ta'lamuna ma a'lamu, da kun san abin da na sani, da kuna ganin abin da nake gani, da kuna jin abin da nake ji, wallahi da kun yi kuka kaɗan, kun yi dariya kaɗan, kun yi kuka da yawa. Ya ce wani ɗan ƙasta muku kaɗan daga abin da nake ji. Ya ce afatis sama'u, kunnan nan nawa yana jin sama na ƙara, sama tana ƙugi, sama tana taratsi. Ya ce wa hukkala an ta inqa, kuma ya cancanta ta yi ƙara, ta yi ƙugi. Ya ce don da nake sama babu inda za ka aje yatsa uku ko biyu a sama gaba ɗaya ba ce akwai mala'ika a wurin yana ma Allah ibada. Allah ya gani. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam bai gani ne har hanci. In ana maganar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ba shi ba sunan shi zero. In ana maganar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a daraja, wanda ba shi ba sunan shi zero. Kuma wallahi ta annabawa da manzanni suna neman albarkaci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hatta annabawa da manzanni suna neman tabarruki Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Annabi Ibrahim ya roƙi Allah, Allah ya sa Annabi Muhammad cikin Larabawa za a yi shi. Rabbana wa fihim rasulan min anfusihim. Shi yasa manzo Allah wani yake cewa ana da'awatu abi Ibrahim. Ni addu'ar babana ce. Annabi Ibrahim ya ta roƙo, ya ta roƙo Allah ka sa wannan babban rabo kare ya wuce mu. Annabi Muhammad kenan sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya wuce misali, annabi ba wasa ba ne ba. Shi yasa Shehu radiyallahu ta'ala anhu yake cewa wa ma yake cewa ba wanda ya san manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai Allah da ya halicce shi. Ba wanda ya san manzo Allah hakikanin sani sai Allah da ya halicce shi. Muhammadu lam ya'rifu ghayru ilahi yadiqu jami'ul kauni an hamli kauni. Dukkan gaba ɗaya suna kasawa daga iya ɗaukar darajar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ai ya ishe mu da sanda aka tsaga ƙirjin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, aka ciro zuciyar shi, aka tsaga zuciyar, aka ciro wannan saran mai baki. Mala'ika ya ce hada habdu shaytan, ya jefar. Ai an ce ku auna shi ko? Duk wanda ya duba ko da cikin Almawahibul Ladunniya ta Imam al-Qastalani ya kawo cewa bayan da aka gama wanke zuciyar manzon Allah, aka sanya dubun asirrai, aka sanya dubun dubata hasake da Allah, sai aka ce ku auna shi da mutum 10 daga al'umma ta. Sai aka yi awo na daraja da nauyi da ɗaukaka tsakanin Annabi sallallahu da mutum 10. Wane mutum? Darajar manzon Allah ta jaye. Aka ce ku auna shi da mutum 100. Aka auna, darajar manzon Allah ta jaye. Ku auna shi da mutum 1000, ta jaye. Sai suka ji wata murya, voice hatin, yana cewa wallahi da za ku auna shi da halittar Allah gaba ɗaya, da darajar shi ta jaye. To shi ne cewa yadiku jami'ul kauni an amri kauni, dukkan duk halittar Allah kan ba ta iya ɗaukar darajar Annabi Muhammad. Don haka ita suratul Najmi, kamar yadda ce, ba abin da take nuna surfe sai darajojin Annabi Muhammad. Shi yasa shi yake cewa wa ma tallaqa al-hashimiyyu wa ma gawa wa surata wan najmi tulwan wata fahimi. To tunda muna cikin tilawar suratul Najmi, za mu wuce a za mu yi karatun gwargwadon abin da Allah ya saka mana. Suratul Najmi ce shi wace a karanta a fahimta. To muna karatu suratul Najmi. Allah subhanahu wa ta'ala ce laqad ra'a min ayati rabbihil kubra. Lalle manzo Allah ya ga daga ayoyin Ubangiji su manya manya. Afara'aytumul Lata wal Uzza. Allah subhanahu wa ta'ala ce ku bani labari Allata wal Uzza, ku bani labarin Lata da Uzza. Yanzu dai tun da muka fara karatun bana a farko a cikin suratul Qaf muke ta bayanin cikar iko da yalwar mulki ta Allah da kudurori na Ubangiji har zuwa nan inda muke. To sai Allah subhanahu wataala aka koma ga mushrikai, sai Allah ya ce ku bani labari afara'aytumul Lata wal Uzza. Shin cikin ababen da muka wadi na cikar iko na Allah, to ya labarin Lata da Uzza, su kuma me suke yi? An fahimci ma'ana, me suke yi su kuma? Menene suka yi na nuna isa da iko? Babu. Shi ne ma'ana. Za ka wannan istifhami ne na inkari, istifhami ne na inkari. Yace afara'aytumul Lata wal Uzza, ku bani labarin Lata da Uzza, wa Manata da Manata athalithata kubra, wanda ita ce ta uku ne, ku bani labari menene suka halitta? Sun halitta wani abu? Ba su halicci komai ba. Hasali ko kansu ba su yi ba, ba da su yi. An fahimci ma'ana. Sannan nan ne saboda lalacewar kafurai, wai kwaikwayo suka yi Allata, wai kamar Allahu ne suka mayan mace Allata, sai suka ƙara ta wata hadisi. Manata kuma da Uzza daga Azizu ne. Sai suka ce tun da musulmi na da Azizu, su bari su yi Uzza. Musulmi na da Allahu, bari su yi Allata. An fahimci ma'ana. Musulmi na da Almannanu, bari su yi Almanata. An fahimci ma'ana. Wa Manata thalithata al-ukhra. Allah subhanahu wa ta'ala yana kanin mushriku wasu gumaka ne na duwatsu. Waɗannan gumakan guda uku, da Allata da Al'uzza da Manata, waɗannan ne mai tafsir ce hiya asnamun min hijaratin, wasu gumaka ne da aka sassaka na dutse. Kanar mushriku ne ya'budunaha, mushrikai na bauta musu, wa yaz'umuna annaha tashfa'u lahum, suna riya cewa wai za ta yi ceto gare su inda Allah, a wajen Allah. An fahimci ma'ana. To shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa, kamar Allah ya ce akhbiruni, ku ba ni labari, ali hadhihi al-asnam qudratun ala shay'in, shin waɗannan gumaka da muka ambata suna da wani ikon yin wani abu? Fata abuduna, ballantana ku bauta masu, duna Allah, ku gane Allah alqa alama ta kaddama dhikruhu, a bisa abin da ambaton shi ya gabata. An fahimci ma'ana. To shine sai Allah ya ce gaba da ce walamma za'amu, yayin da suka riya annal mala'ikata, kuma suka koma suna cewa wai mala'iku banatul lahi, wai ƴaƴan Allah ne mata, ƴaƴan Allah ne mata, ma'a karahatihim albanati, bayan su ba su san ɗiyan mata. Su kafirai da mushrikai da lokacin jahiliya, ai Qur'ani ya ba mu tarihi, ba su san ɗiyan mata ne. Wa idza bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhib yatawara min al-qawmi min su'i ma bushira bih ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fi turab ala sa'a ma yahkumun.
Allah subhanahu wa ta'ala na gaya mana irin tsantsani da hantara da kyama da suke ma ɗiya mata. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce idza bushira ahaduhum bil untha, idan aka yi ma ɗayan su bushara da cewa matar ce ta haifi ɗiya mace, dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhib, nan take fuskar shi za ta juye ta rikide ta koma baki irin, yana ta taurar fushi, yana cika yana batsewa. Dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhib yatawara min al-qawmi. To daga nan ya saba fitowa majalisa da safe ko da maraice ko da daddare, sai ya bar fitowa. Ya tawara min al-qawm, sai ya fara ƙoƙarin koye ma mutane abokai kan wara da arziki, bai fitowa, wai abun koya ya same shi. Ya tawara min al-qawmi min su'i ma bushira bi, wai saboda munana munin abin da aka mishi bushara da shi na cewa an yi mishi ɗiya mace, wai abin kunya ya same shi. In ya fito za a rinka nuna shi wancan shi ne aka yafa ma ɗiya mace. To sai ya koma yana ƙoƙarin ɓoye ma mutane. A yumsiku ala huni, to sai ya fara juya tunani, sai ya fara nazari a cikin kwakwalwar shi, shin ya kamata ya mata? A yumsiku ala huni, shin ko zai riƙi wannan matar yadda aka yaba mishi a bisa wulakanci, ya rinka wulaƙanta ta? In ya kamata a ba ɗan adam abinci sau uku a yini, ya ba ta sau guda, kuma ya ƙi bata mai kyau, kuma ya ƙi bata isasshe. Kaga duk nau'i ne na wulakanci. A yumsiku ala huni am ya jussu fi turab, ko kuwa amma gina zai yi ya binne, ko ma gina zai yi ya binne. To wasu ma duk sun yi gina sun binne. Yasa Allah ke cewa idan mawudatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat. Ranar kiyama rana ce da za a tambaye binnan nan budurwa, budurwar da aka yi gina aka binne, laifin mite aka kashe ta? Domin binne mutum da rai ya kashewa ce, kuma sun tayi ne, sun tayi. Sai uba, sai yarinyar shi ta fara tasawa, ta kai shekara 10, ta fara fita sosai budurwa, sai ya ce ma mahaifiyarta kawai ta shirya mata za su yi tafiya. Sai kawai a shirya mata, a kule a daka. Yarinya tana inda sai mun dawo, mama sai mun dawo. A mata kulle, ya ɗauke ta bisa raƙumi, ya ɗauke magini abun gina ya saba, ya haye raƙumi ya taida ta daji. Sai ya je dokar daji, sai ya aje yarinyar nan da sauran kayan shi da abinci da abin sha gindin icce, gindin bishiya, ya je ya share hili, ya zo ya ta gina. Yana gina yana zufa. Yarinyar da ita hango babanta ya yi zufa zufa, ta zo ta ce baba sannu da aiki, ce yauwa. Ba ta san aikin da yake yi ba. In ta ga ya zuba, ta ciro hijabin ta ko misali suturarta, tana share mai zufa, tana baba sannu da aiki. Ta sheƙa ta ɗauko ruwa ta bashi a sa ya sha, ya ci gaba da gidan. Sai ya gama ya ce mata zo. In ta zo ya riƙa ta ya zura, ta ce baba lafiya, har ta tabbatar da cewa lalle ramin nan da zai sanya ta. Kuma ta fara wayo, ta ce baba mene maka? Baba ba haka kun kai da mama ba. Baba kun yi alƙawari da mahaifiyata za ka mai da ni. Ba zai saurare ta ba. Bayan ya ci ya sanya ta cikin rami ne ya fito ya ta kwaɗa ƙasa, yana an ta zuwa da ƙasa har ƙasa ta cika bakinta ta yi shiru. Ya tsatsage ta sannan ya dawo. Wai ya fi mai sauƙi bisa ga ya ci gaba da ganinta tana rayuwa. To haka lokacin jahiliya yana cikin abin da manzo Allah ya yakata da ya zo, sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama. To wai su da suke ma ɗiya mata irin wannan kiyayya, wai kuma su ne za su dawo su ce wai Allah na da ɗiya mata. An fahimci ma'ana. To shi ne Ubangiji subhanahu wataala yake cewa alakum dhakaru wa lahul untha. Yanzu kun yi adalci, kun yi gaskiya, ku ce wai a ce ku adda maza, ku adda namiji, wa lahul untha, shi kuma Allah mata gare. Tilka idan qismatun diza, haƙiƙa wannan hukunci ne karkatacce na zalunci. Ya kuke ƙoƙarin danganta ma Allah bai ba musu in gaskiya ne? Ai wannan kaso ne wanda yake na zalunci. In hiya, sannan waɗannan gumaka su Lata da Uzza da Manata da kuke ambatawa, ai in hiya bata zamo ba, ai mal madhkuratu, waɗannan ababen ambato su Lata da Uzza da Manata ba su zamo ba illa asma'an sammaitumuha, wasu sunaye ne kawai da kuka kirkira. A ina kuka ga cewa wannan abin bautar naku na ƙarya sunan shi Lata? Ina kuka gani? Allah wa Allah ne saukar muku da aya ta faɗi wannan? Ba ita bace ba. Amma shi sunayen Allah, Allah ya saukar da su a Alƙur'ani. Ga sunan: bismillahi arrahmani arrahimi, qul ud'ullaha aw ud'u rahmana. Ga sunan: huwa al-awwal wal akhir wal zahir wal batin wa bi kulli shay.
Duka sunayen Allah Qur'ani ya zo da waɗanda ya zo da su ba. To ashe kaga kuko na ku sunaye na kuka samu su. Sunaye ne da kuka kirkira, sammaitum biha, kuka sanya wa gumakan ku su, antum ku da kanku, wa aba'ukum da uwayenku. Asnaman gumaka ne ta abuduna da kuke bauta ma, ma anzalallahu biha min sultani, babu wani dalili ko hujja wanda Allah ya saukar mai nuna abota ma gumaka, babu da ita. Kuna dai ne a raɗin kanku kawai ba tare da wani umarni daga Allah ba, hujja. In yattabi'una, mushrikan da ya Rasulullahi ka sani ba komai suke bi ba fi ibadatiha a cikin bautar gumaka illa dhanna, sai zato. Wai suna zaton za su amfane su, suna zaton za su cece su wajen Allah. Kaga zato ne. Wa ma tahawal anfusu, sannan da abin da zukatansu suke so wasu, mimma zayyana lahum shaytanu, daga abin da shaytan ya ƙawata musu. Wa zayyana lahum shaytanu a'malahum, shaytan ya ƙawata musu ayyukan su ne kawai, amma Allah bai saukar da hujja akan bautar gunki ba ko alama. Abinda Allah ya ce shi Allah shi kadai yake abin bauta. Qul huwallahu ahad, Allah shi kadai yake wahdahu la sharika la. To shine shaytan ne ya ƙawata musu waɗannan abibalai. Wato min ma zayyana lahum shaytanu min anna tashfa'u lahum, shaytan ne ya ƙawata musu ƙarya cewa wai waɗannan gumaka za su yi ceto gare su inda Allah ta'ala, a wajen Allah. Wala qad ja'ahum min rabbihim al-huda, wala qad, wallahi haqiqa, al-huda, shari'a, ja'ahum, ta riga ta zo wasu, min rabbihim, daga ubangijinsu. Ai tun da manzo Allah ya zo kuma magana ta kare, shari'a ta riga ta zo. Yasa wani Shehu Ibrahim yake cewa walam yashqa ba'da al-mustafa ghayru marhala. Bayan da manzo Allah ya zo duniya, duk wanda ka ga ya rashin arziki bai da rabo. Amma manzo Allah na zuwa duniya, duniya ta gama arziki. Duk wanda ya kaga ya halaka, wanda ya kaga ya yi tsiya bayan da manzo Allah ya zo, to dama halakakke ne bai da rabo. In ba ya tara ba, yana cikin waɗanda Allah ke cewa laqad haqqal qawlu ala aktharihim fahum la yu'minun. Zancen Allah ya riga ya wajaba, an musu stamping cewa ba su ba arziki. To sai wannan, amma duk wanda ba shi ba da manzo Allah ya zo, an gama arziki. Allah ya kara ma annabi tsira da aminci, Allah ya kara ma annabi wasila da fadila. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce in yattabi'una illa dhanna ko wa laqad ja'ahum min rabbihim al-huda bil burhan al-qati. Haqiqa Allah ya zo musu da shari'a ala lisanin nabi, a harshen annabi sallallahu alaihi wasallam, bil burhani, da hujja, alqadi, yankakka yankewa. Falam yarji'u an bahum alaihi, amma duk da haka ba su komo ga ba su baro abin da suke yi sun yarda da manzon Allah ba, sun bauta ma Allah shi kadai. Am lil insani ma tamanna.
أم للإنسان ما تمنى فلله الآخرة والأولى. وكم من ملك في السماوات لا تغني شفاعتهم شيئا إلا من بعد أن يأذن الله لمن يشاء ويرضى.
Ubangiji madaukakin sarki ya ce a am lil insani ma tamanna, ko lil insani, ko wani mutum yana da ma tamanna, abin da yake buri ne a cikinsu, min annal asnama, ta cewa wai gumaka, tashfa'u lahu, za ta yi musu ceto. Laisa al'amru kadhalika, ko alama ba wannan buri nasu har abada ba zai cika ba, na cewa wai gunki musu ceto, ko alama wannan buri nasu har abada ba zai cika ba. Falillahi al-akhiratu wal ula, domin al-akhiratu al-akhirah, wal ula da nan duniya, falillahi, duka na Allah ne. Da duniya da lahira duka na Allah ne. Ai a duniya, duniya ita ce al-ula, al-akhiratu kuma ga ta ita muka fara faɗi. Fala ya qaw fihi ma illa ma yuridu. To tunda da duniya da lahira duka na Allah ne, ashe ko ba abin da zai faru a cikin su illa ma yuridu ta'ala, sai abin da Allah madaukakin sarki yake nufi, saboda fa'alun lima yuridu, inna ma amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Wa kam min malakin, da yawa daga mala'iku, ai wa kathirun min mala'ikati, Da yawa daga mala'iku, fis samawati, a cikin sammai, la tughni shafa'atuhum shay'a, ceton su ba ta wadatar da komi, illa min ba'di an ya'zana Allah, sai bayan Allah ya yi izini lahum gare su, fiha, a cikin ceto ne. Kaga wannan aya ba ta kore ceto ba ne ba, ta kore yi ba izini ne. Ba ko musulmin da yake cewa akwai wani wanda zai iya ceto ko Allah ya yi izini ko bai yi ba. Ba musulmin da yake cewa haka. Manzo Allah sallama da muka yadda muka imani yana ceto, kuma mun yadda mun imani Allah ne zai ba shi ceto, amma ba ana nufin ga wani zai ceto ba, ko wane ne, ko Allah bai izini ba zai ceto ko alama. So haka waɗannan ayoyi ba suna kore ceto ba ne, suna ƙara tabbatar da shi ne, ille suna saita bayani cewa ana yin ceto da izinin Allah, domin ayoyin da suka tabbatar ceto suna da yawa a Alƙur'ani. Wani wuri ma sai Allah cewa tanfa'u shafa'atu shafi'in, ceton masu ceto ba ta amfane su ba, wannan ba su da rabo. Tun yawan ceton masu ceto ba su samu ba. Ka ga masu ceto suna da me? Suna da yawa ke. Wa tanfa'u shafa'atu shafi'ina, ba shafa'atu shafi'i ba, shafa'atu shafi'in, masu ceto da yawa kullum ne. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala ya ce man zallazi yashfa'u indahu illa bi idnihi, ba mai ceto a wajen Allah sai da me? Sai da izinin Allah. A sai kaga ba a kore ceton ba, abin da aka kore iya yi ba izini. Iya yin ceton ba izini shine aka kore, amma in aka samu izini za a yi. Wala yamlikuna shafa'ata illa man ittakhadha inda rahmani ahda. Ba mai mallakar ceto ranar kiyama sai wanda ya riƙe alƙawari a wajen Allah. Illa man ittakhadha inda rahmani ahda, sai wanda ya riƙe alƙawari a wajen Allah. Al'ahadu a nan, wasu daga malaman tafsiri sun ce la ilaha illallah ce. Mun karanta a baya, yana daga cikin sunayen la ilaha illallah al'ahdu, ana ce mata al'ahdu. Wala yamlikuna shafa'ata illa man ittakhadha inda rahmani ahda. Duk wanda ya riƙe la ilaha illallah ya je lahira da ita, a ceto lafiya lau insha Allah, musamman kuma in ya yarda da ita. Amma in bai yarda da ceton ba, to shi kenan can ga su gada. Annabi sama ya ce shafa'ati yawmal qiyamati haqqun wa man lam yu'min biha lam yakun min ahliha. Ceto na ranar kiyama tabbas sai garanti ne. Duk wanda ya ce ashe dai, ko ya ce a'a ba haka ba, to ba haka ba, amma gare shi. Ya Rasulullah, mu mun ce haka ne, mu haka ne, mun yi imanin ceton naka haka ne, akwai shi ya Rasulullah. To wannan shi la tughni shafa'atuhum shay'an illa min ba'di an ya'zana Allah, sai bayan Allah ya yi izini lahum gare su, fiha, a cikin ceton nan, ya yi izini liman yasha'u, ga wanda yake so, min ibadihi, daga bayin shi, wa yarda, kuma Allah ya yarda anhu ga mutum din. Li qawli, saboda cewar Allah, wala yashfa'una illa liman irtada, ba za su yi ceto sai ga wanda Allah ya yarda da ayi ceton. An fahimci ma'ana. Innal ladina.
إن الذين لا يؤمنون بالآخرة ليسمون الملائكة تسمية الأنثى وما لهم به من علم إن يتبعون إلا الظن وإن الظن لا يغني من الحق شيئا فأعرض عمن تولى عن ذكرنا ولم يرد إلا الحياة الدنيا ذلك مبلغهم من العلم إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بمن اهتدى.
Innal ladina la yu'minuna, lalle waɗannan da ba su yi imani ba, bil akhirati, da cewa akwai lahira, waɗannan da ba su yi imani da lahira ba, la yusammuna al mala'ikata, lalle suna sanya wa mala'iku suna tasmiyatal untha, sunan mata, sunan mace, Lata, Malata, Lata, Uzza, Manata. Haifu qalu, wai lokaci saboda sun ce hum banatul lahi, tunda sun ce mala'iku ƴaƴan Allah ne, to shi ne suke masu sunan mata. Wa ma lahum bihi min ilmin, Ba su da wani ilimi ko kadan bihi da wannan magana da suke yi, ba su da wani ilimi. In yattabi'una, ba komai suke bi ba, fihi a cikin wannan magana, illa dhanna, sai zato, sai zato. Kaga da Allah subhanahu wataala ana ta sukar su, ana ta zargin su da zato. Saboda ka yan uwa, a nisanci zato mara kyau, a nisanci mummunan zato. Mummunan zato ba ya da kyau. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa zunnu bil mu'minina khairan, ku yi zato kyakkyawa ga mu'mini, ku yi zato kyakkyawa ga mu'mini. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wasu ɗabi'u guda biyu babu alkhairi sama da su: kyakkyawan zato da Allah da kyakkyawan zato ga bayan Allah. Ba akwai su ɗabi'u guda biyu babu sharri sama da su, babu sharri sama da su: mummunan zato da Allah, mummunan zato ga bayan Allah. Ba ya da kyau ko kaɗan. Don haka a nisanci mummunan zato, a nisanci ko da ko ga Allah. Domin yana da mummunan zato ga Allah, nan take ka ce wuta, bid'a wuta, kuɗi. Kaga muna na ma Allah zato ne subhanahu wataala. Abu kaɗan a ce wuta, abu kaɗan a ce wuta. Kaga wannan muna na ma Allah zato ne. Allah subhanahu wataala, ma yaf'alu Allahu bi azabikum in shakartum wa amantum. Ni Allah zai ci cikin yi muku azaba in kuka gode kuka yi imani? Allah ya yi gode ya azabtar da mu? Ƙaruwar ni Allah zai, Allah ya azabtar da bayan shi ko alama. Ma yaf'alu Allahu bi azabikum in shakartum wa amantum wa kana Allahu shakiran alima. To saboda haka nan a rinka kyautata zato ga Allah, a rinka kyautata zato ga bayan Allah. Hadisi kudusi, Ubangiji yana cewa ana inda dhanni abdi bi, ni ina daidai da zaton bawa na ne. To muna da kyakkyawan zato tsakaninmu da Ubangiji, cikin rahamar shi za mu rayu, cikin rahamar shi za mu kare, kuma cikin rahamar shi za mu rayu har abada insha Allah. Musamman kuma ga Annabi sallallahu alaihi wasallam mai kamun kafa da shi, kuma ya isa komi a wajen Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama. Shine wa ma lahum bihi min ilmin, ba su da ilimi, illa in yattabi'una illa dhanna, ba komai suke bi ba sai zato. Wa inna dhanna, shi ko zato, la yughni shay'an, bai wadatar da komai, min alhaqi, daga gaskiya. Fa'arid ya Rasulullahi, ka kauda kai, amma tawalla, ga duk wanda ya bijire, an zikirina, ga barin zikirin mu, shine Alqur'ani, wa lam yurid, ya zan bai yi komi ba, illa hayatar duniya, ba abin da yake so sai rayuwar duniya. Cewa ka kauda kai gare shi, hada qabla al-amr bil jihad, wannan an ce manzo ya fita batun su ne kafin umarni da ayi jihadi. Zalika talabud duniya, neman duniyar nan da suke yi su kafirai, mablaghuhum min al-ilmi, shine matuƙar ilimin su. Ba abin da suka sa amfani shi kamar duniya, shine gayar ilimin su. Inna rabbaka, lalle Ubangijinka, huwa alam, shi yafi kowa sanin, biman dalla, wanda ya bace, an sabilihi, gaba da hanyar Allah. Wa huwa alam, kuma shi Allah shi yafi kowa sanin, biman ihtada, wanda yake shiryayye. Allah ya sa mu cikin shiryayyu. Alhamdulillah. Dan muka zo ƙarshen karatu mu na yau, abin da muka karanta daidai Allah ya karɓa muna, inda muka yi kuskure ya kai mana, ya fahimtar da mu daidai, ba mu yi gyara, da kuma Annabi sallama da Alƙur'ani. Akwai sako da aka kawo na ₦1,000 daga Hajiya Habiba, matar Alhaji Hashimu Mai Turare. A yi wa uwayenta addu'a da mijinta Alhaji Hashimu Mai Turare da zuri'arta baki ɗaya. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ji Alhaji Hashimu, ya gafarta mishi, Allah ya ƙara kyautata makwancin shi, Allah ya saka mishi da alkhairi. Mutumin kirki, Allah ya ji kanshi, Allah ya gafarta mishi, Allah ya sa ya huta. Ita kuma Hajiya, Allah ya ƙara mata lafiya, Allah ya ƙara mata lafiya, Allah ya ƙara albarka ga zuri'arta da namu baki ɗaya, alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam da Alƙur'ani. Allah ya ba mu alkhairin duniya da lahira, Allah ya kiyaye mu sharrin duniya da lahira, Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya da gamawa lafiya. Marasa lafiya mu gida da asibiti, Allah ya ba su lafiya. Mu kuma da muke da lafiya, Allah ya kare mu da ita, Allah ya sa ta amfane mu duniya da lahira, alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam da Alƙur'ani. Allah ya karɓi azuman mu, Allah ya karɓi karance karancen mu, Allah ya karɓi sallolan mu, Allah ya karɓi sadakokin mu, Allah ya karɓi addu'o'in mu, alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam da Alƙur'ani. Allah ya biya dukkan bukatun mu na alkhairi, Allah ya biya dukkan bukatun waɗanda suka nemi addu'a wajen mu, maza da mata, na kusa da nesa. Allah ya biya mu da biya musu na alkhairi, alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam da Alƙur'ani. Marasa lafiya mu duk inda suke na musulmi, al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ba su lafiya. Kuma Allah ya kare mu da lafiya, sa ta amfane mu duniya da lafiya. Yan uwanmu da suke cikin matsalola na matsalolin tsaro ɗin nan a jihar mu, Allah ka kawo mana ɗauki. Ya Allah, ka kawo mana ɗauki a jihar Zamfara da arewacin Najeriya da Najeriya da duniyar musulunci baki ɗaya. Ya Allah, ka dawo mana da dawwammamen zaman lafiya tun daga gidajenmu, Unguwannin mu, garuruwan mu, jihar mu, ƙasar mu da duniyar musulunci baki ɗaya, kuma Annabi sallama da Alqur'ani. Akwai wani ɗan uwa daga cikin dattijai waɗanda muke karatu da su duk shekara, Alhaji Ahmadu Dan Tanka, da Allah ya rasuwa ɗazu aka yi janazar shi. Muna roƙon Allah ya ji kanshi, Allah ya gafarta mishi, Allah ya sa ya huta, Allah ya yafa kurakuran shi, ayyukan shi na ƙwarai Allah ya karɓa, Allah ya ƙara haskaka makwancin shi, Allah ya yarwata kabarin shi, Allah ya haskaka kabarin shi. Ubangiji Allah ya kwantar da shi lafiya, Allah ya albarkaci abin da ya bari, kuma Annabi sallama da Alƙur'ani. Allah ya ji kan iyayenmu da iyayensu, ya gafarta musu, ya saka musu da alkhairi. Allah ya ji kan malamanmu da malamansu da shekaranmu da shekaransu, ya gafarta musu, ya saka musu da alkhairi. Waɗanda suka rage mu da su, Allah ba mu kyakkyawan ƙarshe, Allah ya samu cika muna musulmi masu imani, Allah ya samu tashi da shi, Allah ya haɗa mu da su gidan rahama, gidan aminci, tare da sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, albarkashi a wajen Allah. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq, nasir al-haqq bil haqq والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.